الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 18 ga watan Muharram, wata na ɗaya daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. A ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna cikin magana akan sifofin Allah. Wajibi ne sifanta Allah da sifar da Allah ya sifanta kai ne da ita, da kuma sifar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta Allah da ita. Daga cikin abin da Allah ya sifantu da shi, wanda ya sifanta kai ne da shi a cikin littafin shi, akwai sifa ta huska, wajhu. Allah ya sifantu da huska. Malam Shekul Islam ya kawo mana ayoyi guda biyu don tabbatar da haka. To shine malam ya ce, fa in qulta hal kullu ma jaa min kalimatil wajhi mudafan ila Allah yuradu bihi wajhu Allah alladhi huwa sifatuhu? In kace shin duk abin da ya zo na kalimar wajhu, kalimar huska, duk inda ta zo mudafan, wadda aka jingina ta ilallahi zuwa ga Allah, a ce huska Allah, yuradu bihi wajhullahi, shin ana nuhin huska Allah ta hakika ne, Allah zai huwa sifatuhu, wanda yake sifa Allah ne? Ko ana samun ambaton kalimar wajhu wadda aka jingina ga Allah, wadda yake ba ma'anarta huska ba? Ko duk inda an ka ambaci kalmar wajhu aka jingina ga Allah, to huska ce wadda yake sufa daga cikin sufofin Allah. Mala ya ce, to idan ka ce haka, fal jawabu, abin da amsa, hadha huwa al aslu. Sai mu ce to wanga dai shi a asali. Asali duk lokacin da aka ambaci wajhu kuma aka jingina ga Allah, to huska ce ta Allah wadda take sifa ga Allah. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda yake cikin cewa Allah, wala tadarudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan wasu gaggan mushrikai sun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore talakawan musulmi muminai da a tare da shi don su su zo su zauna tare da Annabi, su ba za su iya zauna tare da talakawa ba. Allah madaukakin sarki sai ya tsawaci Annabi, ya ce a wala ta darudin lazina, gakka kori waɗannan, yad'una rabbahum, waɗanda suke ta bauta ma ubangijinsu, suna ta roƙon Allah, bil gadati wal ashi, sahe da yamma, cikin kiran Allah suke, cikin ambaton Allah suke, cikin bauta ma Allah, yuriduna wajha, kuma suna nuhin huska Allah.
To ka gana an jingina huska ga Allah, lalle kuma sufa ce ta Allah, huska ce wagga sufa ta Allah. Shin ko ina an ka ambace shi haka ne kamar yadda yake a cikin wannan ayat? Duk da yake wasu 'yan bid'a sai su ce yuriduna wajahu, suna nuhin ladan Allah, wajhul lahi suna wasu shi da sawabullah. Haka cewa Allah wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Cewa Allah wadda aka jinginawa ga Abubakar Siddiq ga abubuwan da yake yi na ƙwarai da taimakon da yake matalakawa da sauran abubuwa na alkhairi, Allah ce wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, ba yana yi ne don ni'ima wadda wani ya yi mai ba wadda yaka biyan sakamakon da ba. A'a, duk abin da yake yana yi ne saboda Allah, ba yana yi ba illa ibtigha a wajhi rabbihi, sai dai dan neman yarda Ubangiji. To nan illa ibtigha a wajhi rabbihi, sai dan neman huska ubangijin shi. Al'a'ala, wanda yake mafi ɗaukaka, wanda as sama ga komi, sama ga kowa, al'a'ala. Don Allah yana sama al'arshi, kuma al'arshi ita ce saman halittu. Don haka Allah shine a'ala, ba wani abu bisa gare shi. Wala saufa yarda, da sannu zai yarda. Wannan bushara ce Allah yake mishi, zai yi mai sakamako wanda sai ya gamsu da shi. Wala saufa yarda, da sannu zai yarda. Ma'ana lalle Allah zai yi mai sakamako wanda sakamakon nan zai gamsar da shi sai ya yarda. Wa ma ashbahaha min al-ayati, da dai ire-iren shi daga cikin ayoyi waɗanda suke magana huska wadda ake jinginawa ga Allah. Malai ce fal asalu annal murada bil wajhi al mudafa ila Allah wajhu Allah azza wa jalla. Abinda a asali cewa abin nuhi da huska wanda an ka jingina shi zuwa ga Allah, to ana nuhi da shi wajahullahi, huska Allah. Huska Allah ake nuhi. Wannan shine asali. Duk sanda an ka ambaci wajahu kuma aka jingina ga Allah, to ana nuhin huska Allah, wato wannan sifar, wannan huskar da Allah ya sifantu da ita kamar sauran sifofi ne, yadda ya sifantu da hannaye, ya sifantu da wato sauran sifofi, to haka ne ya sifantu da wannan sifa ta huska. Kuma duk inda an ka ambaci wajahu cikin Alkur'ani aka jingina ga Allah, to huska Allah ce ake nufi, wannan sifa tashi azza wa jalla, allazi huwa sifatun min sifatihi, wanda yake wannan huska din wani sifa ne, wata sifa ce daga cikin sifofi. Alhamdulillah. Yahdikum Allah subhanahu wata sifa ce daga cikin sifofin Allah. Malai ce lakin hunaka kalimatun ikhtalafa al-mufassiruna fiha, amma fa akwai wata kalima wadda ita kan malaman tafsiri sun yi saɓani game da ita. Kalima ce ta wajahu, amma kuma ita malaman tafsiri sun yi saɓani game da ita. Wa hiya qawluhu ta'ala, shine cewar da Allah yayi, walillahi al-mashriq wal maghrib wa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Allah shi adda mahita rana, al-mashriq, mafitar rana, inda rana ke fitowa, wal magharibi, da kuma Allah shi adda al magharib, mafaɗar rana. Walillahi al mashriq wal maghrib, wato Allah shi adda ƙasa baki ɗaya, kuma shi adda sammai baki ɗaya. Wannan an ba da misali da mashriq da maghrib saboda wato abin nan nisa.
Ana kwatanta abu da nisa daga mashriqi zuwa ga magarib, kuma ƙasa daga mashriqi sai magarib. To ainihin ina kudancinta, ana arewacinta duka dai, da samanta da ƙasanta duka. Ma'ana Allah shi adda ƙasa baki ɗai tun daga mashariq an magarib. To cikin ƙasa ɗin nan, fa aina ma tuwallu, duk inda kuka juyar da huskokinku, kuka juyar da huskokinku wajen me? Wajen sallah. Fa thamma wajhullahi, can ɗin ne inda kuka juyar da huskokinku ɗin ne, can ne alƙibla Allah take, ko a can ne huska Allah take. Anan malamai sun yi saɓani game da fassarar wannan waje. Shin wajahu ne mai ma'anar jiha, ɓangare, cewa alƙibla, ko wajahu ne wanga mai ma'anar sifa daga cikin sifofin Allah, wagga huska ɗin, huska Allah? Shi sa malam ya ce akwai wata kalima ta wajahu wadda malaman tafsiri suka yi saɓani game da ita. Ita ce cewa Allah walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, wajhullah. To fa aina ma tuwallu ya'ani ila ayyi makanin tuwallu wujuhakum inda salati. Cewa duk inda kuka juya, abinda Allah yake nuhi da wannan ma'ana, duk inda kowane ɓangare kuka juyar da huskokinku lokacin da za ku yi sallah, wajen sallah, duk inda kuka huskanta wajen sallah, to fa samma, can ɗin nan, wannan gurin da kuka fuskanta, hunaka fa hunaka wajhullahi, nan ne huska Allah take, ko nan ne alƙibla Allah wadda yake son a huskanta take. Shi sa malam ya ce malaman tafsiri sun yi saɓani ga fassarar wannan kalma ta wajhu a cikin wagga ayat. Amma duk sauran ayoyin da ka ji an ce wajhullahi aka jingina ga Allah, to fuskar ta ga ta sifa daga cikin sifofin Allah, sifa zatiya alkhabariya, kama a ce hannun Allah. Malam ya ce ba minhum man qala innal wajha bi ma'anal jiha. Akwai cikin malaman tafsir wasu sun ka faɗa suka ce abinda aka nuhi da wajhu anan aljiha, ɓangare, ɓangare. Ma'ana fa thamma jihatullahi, can ne ɓangaren Allah yake. Ai ma'ana fa thamma aljihatu allati yaqbilu Allahu salatakum ilaiha, can ne ɓangaren da Allah ke karɓar sallar ku idan kun ka fuskanta. Kaga anan sai a wasara shi da ɓangare maimakon huska. Fa samma wajhullahi, can ne ɓangaren da Allah ka karɓar sallar ku, can ne inda kuka fuskanta. Ƙalu, suka ce su waɗanda suka yi wannan fassara, li'annaha nazala fi halis safari, don kuwa ga aya ta sauko ne a halin tafiya, halin tafiya, halin tafiya. Wanda a cikin halin tafiya yana bisa ga abin hawa na raƙumar shi yana tafiya, in za a yi sallah yana sallar shi ta nafila, ba sai ya fuskanci alƙibla ba, nan inda fuskar shi take nan ne alƙibla gare shi, nan ne huska, nan ne ɓangaren da Allah ke karɓar ibada yake, inda an ka fuskanta din. Daɗa in abin hawa ya fuskanci kudu ko ya fuskanci arewa ko ya fuskanci yamma ko ya fuskanci ina, duk ɗai. Nan dai inda ya fuskanta ɗin nan, to nan ne ɓangaren da Allah ke karɓar sallah yake. Idza sallal insanu nafilata, idan mutum ya sallaci nafila a cikin tafiya yana bisa ga abin hawa ne, to nan inda abin hawan nan nashi ya fuskanta, ko da ba ko da wato akasin alƙibla ne, to nan ɗin ne Wajhullahi yake, ma'ana nan ne jihatullahi, ɓangaren Allah wanda yake karɓar sallah yake. Fa innahu yusalli haythu kana wajhuhu, zai yi sallah nan inda huskar shi ta kasance, nan inda ya fuskanta nan zai yi sallar shi. Abu na farko kenan. Aw idha ishtabahat al-qibla, ko wannan ga wanda ya samu ɗemuwa, ɗemuwa ta kama shi, ya rasa gane ina ne gabas, ina ne yamma, ina kudu, ina arewa, don haka ina alƙibla take ya ɗime, bai ganewa. Idza ishtabahat al-qibla, ya alƙibla ta rikitar, ya rasa gane inda alƙibla take. Fa innahu yataharra wa yusalli haythu kana wajhu. Abinda zai yi, sai ya yi kirdado, sai ya yi sallar shi nan inda huskar shi take, nan inda huskar shi take, duk inda ya huskanta nan, sai dai kawai ya dan kwatanta, yana zaton nan ne alƙibla take, sai ya tsaya nan ko ya yi sallah ya fuskanci inda ya zaton nan. Ba lalle ne ya zan ya fuskanci alƙibla ba, tunda ya riga ya ɗime, ya yi ɗemuwa, bai gane ina ne alƙibla take, bai gane kudu, bai gane arewa, bai gane gabas, bai gane yamma. Don haka yanzu bai san ina ne alƙibla take ba. To me zai yi? Bai kuma samu wanda zai gwada mishi ba, don inda ya samu wanda zai gwada mai, ya ce mai ga inda alƙibla take, shikenan sai ya fuskanci nan. To bai samu wanda zai saita shi ba, me zai yi? To iyaka ya yi kirdado, ya dubi inda ya fi zaton nan ne alƙibla take, sai ya yi sallar shi, shikenan ta isa mai. Nan inda ya fuskanta nan, bisa ga kirdadon shi a cikin ɗemuwar shi, nan ne wajhullahi yake, nan ne ɓangaren da Allah ka karɓa sallar shi yake. Malam ya ce, walakin na sahiha annal murada bil wajhi huna wajhullahi al-haqiqi. Malam ya ce amma dai abin da a ingantacce, abin nuhi da huska a nan, ana nuhin wajhullahi al-haqiqi, huska Allah dai ta wagga ta haƙiƙanin huska, huska dai ce ta haƙiƙanin. Wagga sifa ɗin daga cikin sifohin Allah, sifa al-khabariya, sifa zatiya khabariya, ita ce dai, ba wai wani ɓangare ko alƙibla ba, a'a, ita dai ce fuska Allah ce. Ai ma'ana ila ayyi jihatin tatawajjahuna fa thamma wajhullah. Ai duk inda kuke huskanta da yin sallar ku, to can ne huska Allah take, subhanahu wa ta'ala. Abin da yasa aka ce can huska Allah take, wato ai ko ina huska Allah tana ya kasancewa. Li'anna Allah muhitun bi kulli shay'in, don Allah ko mai zagaye komi ne, komi. Wali annahu sabata an nabi, don ko ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annal musalli idza qama yusalli fa inna Allah qibala wajhi. Annabi ne ya ce idan mai sallah ya tsaye yana sallah, Allah yana nan dabara da huskar shi. Ashe kaga inda ya huskanta nan akwai huskar Allah kenan, tunda Allah na nan dabara da huska dai. Ashe duk inda yayi sallah, ko da bai huskanci alƙibla ba, in yana cikin tahiya yana sallar nafila, inda abin hawan shi ya huskanta, to nan yana tahiya yana sallah, ai huska Allah ta yi huskanta. Inda yayi ɗemuwa ya rasa gane inda alƙibla take, inda yayi kirdado yayi sallah ɗin nan, nan huska Allah take, akwai huska Allah wurin, don Allah na nan gaba gare shi. Fa innal musalli yunaji rabbahu, don mai sallah yana ganawa da ubangijin shi, Allah na nan dabarance da shi, dabara da huskar shi. Wali hadha naha an yabsuka amama wajhihi, don haka ne annabi yayi hani mutum yayi tofi in yana sallah, yayi tofi gaba ga huskar shi, ga ya tofa gaba gare shi, don sadda yaka sallar nan Allah na nan huskanci da shi.
Ashe kenan in an ce fasamma wajhullahi, aka ce huska Allah, ashe yayi daidai kenan. Tunda Allah na nan daura da shi, huskance da shi, ashe kaga kenan, ashe daura da huskar Allah kenan yayi. Li'anna Allah qibala wajhihi, sai annabi ya ce saboda Allah yana gaba ga huskar shi, yana nan daura da shi. Ashe kaga wannan in an ka fassara da waccan fassarar ta huska ɗin nan ta haƙiƙani, wanda take sifa daga cikin sifohin Allah, sifa zatiya khabariya, ita ce mafi ci bisa ga a fassara ce da jiha ko alƙibla. Fa idza sallaita fi makanin la tadri ayna alqibla wajtahadta wa taharraita wa sallaita wa sarat alqiblatu fil waqi'i khalfaka, fallahu yakunu qibla wajhika hatta fi hadha alhal. Mala ya ce idan kai sallah, kai mai sallah, fi makanin, a wani wurin da la tadari aina alqibla, baka san ina alqibla take ba. Wurin da kai sallan nan baka san ina alqibla take ba. Wa shahadta, sai kai bakin ijtihadi ka, kai bakin ƙoƙarinka, kai kirdado. Wa taharraita, sai kai kirdado. Wa sallaita, sai kai sallah inda kaka sa ran nan ne alƙibla din. To kaga inda kai sallah sa ran kaka nan ne a alƙibla. Wa sarat alqiblatu fil waqi'i khalfaka, sai ko alƙiblan nan ta kasance ga haƙiƙani bayan ka take. Ashe ka ba alƙibla baya, baka sani ba. Kila sai bayan ka gama sallah sai wani ya ce ma ai inda ka yi sallah ɗin ka ba alƙibla baya. To sallar taka dai ta yi, ba sai ka maida ba. Inda kana cikin sallah ne wani ya zo ya nuna maka, to sai ka juya inda ya nuna maka. Eh? Kamar da wasu suka yi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka juyar da alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ga ainihin wato Kaaba. Wani da ya sallah tare da Annabi ya zo ya isko suna sallah, ya ce ai Allah ya hori Annabi da huskantar Kaaba, ko huskance ta. Sai suka zagaya, sai suka mai da huskokinsu wajen alƙibla, da limamin su da kowa suka juya. Ka gani? Sai suka ambaci masallacin Masjidul Qiblatayn. Ba shi na jahilai in sun ka zo wajen aikin haji ba, sai su yi ta yawo, akai mu Masjidul Qiblatayn. Ba sa abin da za su yi a can ba. Me a can? Ka san shi jahili ya da shi dai tabarruki. Komai ɗauka ya kai za a samu albarka ya zo. Yau wani mawaƙi. Ha? Laqad faza man labba wa dafa wa zarahu wa man raga fi zaka turabi izarahu. Wai duk wanda yayi labbaik Allahumma labbaik ya harama haji kenan. Wa dafa, ya zo yayi dawafi ga Kaaba, yayi sa'ayi ga Safa da Marwa. Wa zarahu, ya tahi ziyarci Annabi, ya tahi Madina. Wa man raga fi zaka turabi izarahu, kuma ya turmuzi sashenci ga wannan turɗar ta kabarin Annabi. Kaga mushriki mai amfani ga ka ce wai da karfa ba, ina fauzi yake ga wanda ya kuma mushriki? Wanda ya zo ya turmuzi sashe ne ga turbar kabarin Annabi, me yayi? Ba dan bid'a na ba. In ko ya ɗauka wani amfani zai samu, wani amfani kabarin zai mai ko Annabi, ai zama mushriki. To ya shiga cewa mushriki ya faza, laqad faza man labba wa dafa wa zarahu wa man raga fi zaka turabi izarahu. Aikin me yayi har yaka samu ribata? Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Kaji inda fauzi yake, ba wurin bid'a ba da shirme da aikin banza. Inda aka samun fauz idan aka yi ma Allah da aka yi manzon Allah da. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima, ba cikin bid'a da shirka ba. To su duk abin da suka ɗauka, a tahi masjidul qiblataini, a tahi mabrakun naqa, a tahi ina, a yi ta yawo da su suna kashe kuɗi wurin aikin haji. Duk wasu ɗauka wani amfani aka zuwa wurin, bayan yawon banza ne suke zuwa. To wacce ka taimaka masjidul qiblataini, me za ka bi da? Wacce ka zo mabrakun naqa, me za ka bi da wurin? Ba haka suke ta wahal da kansu, su zo su hau dutsen Uhudu, su zo su tahi, wai sai sun shiga, sai sun zo ga garu sauren, Kogon Hira sai sun shiga. Don ɗaya wahala sai sun hau dutse sun ga kogon Hira, me za ka bi wurin? Tunda annabi ya zauna yana ibada wurin da ƙara Hira'in mufradan ya ta'annasu, shikenan zai ka tayi wurin dan ɗaya kana shirmamme. Shirme dai ne. Duk abin da ba cikin addini ba shi shaidan ka kawatawa. Sai shaidan ya ƙawata abin da ba cikin addini ba. Sai ya ƙawata maka cewa lada za ka samu ko albarka za a samu. To shine malam ya ce, wato, fa idza sallaita fi makanin la tadri aina alqibla, kai sallah wurin da baka san ina ne alqibla ba. Me yasa baka san inda alqibla take ba? Ɗaya ma ta kama ka, ka rasa gane gabas, yamma, kudu, arewa, don haka baka san inda alqibla take ba. Wajtahatta wa taharraita wa sallaita wa sarat alqiblatu fil waqi'i qalbaka. Sai ko ka zo kai bakin ƙoƙarin ka, kai ijtihadi, kai kirdado, ka zo ka yi sallah inda kaka sa ran nan ne alƙiblar, amma kuma ga haƙiƙani sai ya bayyana cewa nan inda ka fuskanta nan alƙibla tana baya gare ka, ka ba alƙibla baya. Fallahu yakunu qibla wajhika, Allah yana kasancewa nan dabra da huskar ka nan. Sai ya zan da kana ganin alƙibla ka fuskance ta, da wagga sallar da kai da baka san inda alƙibla take ba kai kirdado, duk ɗaya suke. Duk dai me ake nema, ka samu abin da aka nema. Don Allah yana nan dabra da huskarka. Hatta fi hadhal hali, hatta da cikin wannan halin na ɗemuwarka, na rasa gane inda alƙibla take, na yin sallah inda kaka zato nan ne alƙibla, kuma ya zan saɓanin alƙibla inda take. To hatta da wannan lokaci dai Allah yana nan dabra da huskarka. Wa samma wajhullahi, nan ɗin dai ne huskar Allah take. Wa hadha ma'ana sahihun muwafiqun li zahiril aya. Mala ya ce to wannan ma'anar sahihin ma'ana ne. Wa ga fassarar ita ce fassara mai kyau, muwafiqun li zahiril aya, wanda yayi muwafaqa ga zahirin ayat wadda ta ambaci kalmar wajhu, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wal ma'ana al-awwal, waccan ma'anar ta farko ita kuma ta fassarawa da jiha, ɓangare, fa thamma wajhullahi, can ne ɓangaren Allah yake, ma'ana ɓangaren da Allah ka karɓar sallar ka idan ka yi. To wannan fassara ta farko la yukhalifuhu fil waqi, ga haƙiƙani kuma bai saba mu wannan fassara ta biyu ba. Can ne ɓangaren da Allah ka karɓar sallar ka idan kai, kuma can ne huskar Allah take. Fa samma wajhullahi, can huskar Allah take, wagga suba ta Allah, kuma fa samma wajhullahi, can ɓangaren Allah yake da yake karɓar sallar ka gare shi. Idza qulna fa thamma jihatullahi, in mun ka ce can ne huska ɓangaren Allah yake, wa kana hunaka dalilun, kuma ya zama akwai dalili akan haka. In mun ka fassara da waccan fassarar ta farko cewa ɓangare, kuma ya zama muna da dalili, sawa'un kana hadha dalil, daidai wannan dalili ya zama tafsirul ayati thaniya, shine fassara ayar ga ta biyu, fassara aya ta biyu wadda malam ya kawo, kullu shay'in halikun illa wajhu. Ba ita aya ta biyu wadda malam ya kawo da ya tabbatar da huska ga Allah. To kuma kun ga yayi daidai da fassara ayar ga ta biyu fil wajhi, game da huska. Wa kullu shay'in halikun illa wajhuhu, ko? Aya ta biyu kenan. To kaga idan har aka fassara da wannan, kuma yayi daidai da fassara ayar ta farko ko bai daidai da ita ba? Don ita ma ayar ta farko kun ga wato an fassara ta da ma'anoni guda biyu ai, ko in ba ku manta ba. Akwai ma'anar cewa kullu shay'in halikun illa wajhu, komi mai halaka ne in ba huska Allah ba. Ma'ana Allah da zatin shi da huskar gaba ɗaya.
Ba fasara 'yan bid'a ba, sun ce ko Allah zai halaka huskar ta ɗaya zai ta rage ba. A Allah gaba ɗaya zatin da huskar. Kuma an fassara da cewa wato komi mai halaka ne sai illa wajhu, sai huskar Allah, ma'ana sai aikin da an kai saboda Allah. Duk aikin da ba a yi saboda Allah ba batil ne, batacce ne. Ala kulli shay'in ma khala Allah batilun wa kullu na'imin la mahalata za'il. To shine malam ya ce wato kana hadha dalilu, wannan dalili ya zamo tafsir al-ayati thaniya, fassara aya ta biyu, fil wajhi athani, ga wajahi na biyu. In muka ɗauki wajahi na biyu na fassara aya ta biyu, aw kana dalilu, koko abin da addalili ga wagga fassarar, ma ja'at bihi sunna, abin da sunna annabi ta zo da shi, hadisin annabi, hadisin annabi wanga da muka karanto. Idza qama an al-musalli, idza qama yusalli fa inna Allaha qibala wajhihi, sunna annabi. Fa innaka idza tawajjahta ila Allah, in ka huskanta zuwa ga Allah, fi salatika, a cikin sallarka, to fa hiya jihatullahi, ai nan ne ɓangaren na Allah wanda yake so ka huskanta, wanda kuma zai karɓi sallarka gare shi. Ai duk ɗaya ne kenan. Ya fasara huskar ko kuma jihad, ai duk shi ne. Illa dai fassarawa da huska na sifar Allah shi yayi. Allati yaqbalu Allahu salataka, ɓangaren Allah wanda yake karɓar sallarka, ilaiha, zuwa gare ta. Fa samma aidan wajhullahi haqqan, kuma can ne huskar Allah wagga ta hakikanin take. Can ne ɓangaren da Allah ya karɓar sallarka ya ga huskanta, kuma can ne huskar ta Allah take. Kaga bai saba mu juna ba kenan. Can ɓangaren da Allah ka karɓar sallarka yake inda ka huskanta, kuma can ne huskar Allah take. Wa hina idhin yakunu al-ma'ana yani la yatanafiyani, kenan ma'anonin ga guda biyu duk ba su saba ma juna ba, ba wanda ta kore wata. Amma wadda ta yi daidai da zahirin ayar, to ita ce mafi kyawu a fassara ta da wajhul lahi, fuskar Allah wagga ta hakika ne. Malam ya ce, wato wa'alam anna hadha alwajh al'azima al-mawsufa bil jalali wal ikram wajhun la yumkinu al-ihadatu bihi wasfan. Amma dai ka sani cewa wannan huska mai girma, wagga irin huska mai girma, al-mawsufa, wanda a abin sufantawa, bil jalali wal ikram, ya sufantu da jalalu da ikram, da ɗaukaka da girma. To lalle ka sani da cewa wannan huska dai ba ƙarami ba ne. Wajhun la yumkinu al-ihadatu bihi, wani huska ne wanda ba shi yiwa a zagaye game da shi, a san haƙiƙanin shi, a san kaifiyar shi, wasfan, ga sufa. Huska ce wadda ba a sanin kaifiyarta. Illa dai ka yi imani Allah yana da huska, amma yaya huskar take wannan kuma ba abin da aka iya gewayewa sani da shi ba ne, a gane sufar ba. Ma'ana ba a gane kaifiya, laisa kamithlihi shay'un. Allah babu abin da an misali. Wala yumkin al-ihadatu bihi tasawwuran, kuma ba shi yiwa a gewaye sani da wannan bisa ga surantawa. Surantawa, ka suranta yadda fuskar Allah take, ka suranta cikin rayuwarka. A'a, bal kullu shay'in tuqaddiruhu fa inna Allah ta'ala fawqa zalika wa a'zam. Kai duk abin da zaka kaddara wanda kaka son ka subanta huskar Allah da shi, wanda kaka son ka suranta huskar Allah cewa haka take, to duk abin da ka kaddara, fa inna Allah ta'ala fawqa zalika, Allah ya wuce haka. Duk abin da zaka kaddara, to Allah fa yayi ƙaryan haka. Daɗa kai ta kaddara huskoki, kai ta suranta huskoki, kai ta suranta kaza cikin ranka, kai ta suranta, to duk abin da zaka surantawa Allah ya hurce shi. Kuma wa azama, Allah mahi girma ne daga duk abin da zaka suranta. Saboda haka wannan huska ce ta Allah Wadda shi Allah ɗai ya san kaifiyar yadda take, ba wanda ya san kaifiyar yadda take in ba Allah ba. Amma imani da Allah na da huska wajibi ne, kuma ga a fasara shi, a yi ta'awilin shi ko a yi taribin, a bar shi huska ɗin. Wala yumkinu al-ihadatu bihi tasawwuran, bal kullu shay'in tuqaddiruhu fa inna Allah ta'ala fawqa dhalika wa azam, kama qala ta'ala, kama da Allah ce wala yuhituna bihi ilma. Ai mutane ba za su zagaye ilimi game da Allah ba, ba su zagaye ilimi game da Allah. A ce komi na Allah sun san shi ga hakikanin yadda yake da kabiyar. Fa in qila mal muradu bil wajhi, to mu tsaya nan ko? To.